Yasa ko da an kama 'ya'yan nan, sai ka tarar da juyin duniyan nan da za a yi, wallahi ba za su fito su ce maka Alhaji wane ko Mr. Wane shi ya samu wannan aikin ba. Saboda menene? An riga an tsorata su. Na yi maganan idan ina da ciwon kai, iyaka sai dai ka bani shawara, mu sai dai mu ba da shawara, amma aiki ya rage nasu. Abin da nake so ku fahimta a matsayinku na matasa, Malam Rayyan, yadda Allah Subhanahu Wataala ya halicce mu, komai yana da mataki, komai na da level. Idan ka ga kuma dole ne, ko ka ƙi ko ka so, idan ka kawo wannan matsayin, sai ka wuce wannan level ɗin ka shiga next one. Yanzu alal misali, baby da aka haifo shi yana rarrafe, yana baby, nan da shekara 1, 2 zai fara tafiya, nan da shekara 3, 4 zai fara gudu, kan ka ce kwabo ya zama menene? Matashi, ma'ana teenager. Ba fa zai ci gaba da zama da wannan teenager ba. To tsakanin wannan ƙuruciyar, wannan zama youth ɗin, mu batta a maybe shekara 13, ƙarƙari yanzu mu bata zuwa 30. The moment ka wuce wannan 30, ko da alal misali yanzu ga 'yan ƙwallo da sun haura 30, 30 da wani abu, sai ka ga capacity su yana raguwa. Su da kansu idan ba su yi ritaya ba, sai ka ga clubs ɗinsu suna ana aje su, ana ɗauko su. So ya rage maka wannan shekaru da kake da shi na wannan ƙuruciyar, wannan kana da wannan kuzarin, kana ji da wannan ƙarfin, dama wannan lokacin kenan. Idan kai amfani da shi ta hanya mai kyau, ma'ana ta wajen neman ilimi, duk da neman ilimi an ce har iya rayuwanka zaka ci gaba da neman ilimi, amma idan kana matashi ilimin ya fi zama. Yau idan muka duba mahaddatan Alkur'ani mu misali, da wanda suka irin Bible schools nan da sauransu, sai ka tarar da sun yi karatun Kur'ani nan tun suna da ƙananan shekaru.